Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.
Wannan ruƙuyan malamai suka ce yana da tasiri akan cuta kamar haka. Idan ana zargin masu aljani ne, ana zargin al'ainu kambun maka, ana zargin sihir, ana zargin secret society da maita, ana kuma zargin ɗanki bakin mutane ya hana shi albarka, kina zargin cutar jikinki hasada ce, malamai suka ce wannan shi ake yi. Yanzu abin da yake gaba nan, na farko akwai ruwa, kun gani? Na biyu kuma a yanzu akwai gishiri. Yanzu abin da yake hannun malama na farko gishiri ne. Malama za ki ɗan ɗebi gishirin nan ki zuba yadda ba zai hana mutumin da zai sha ruwan nan zafin gishirin ba, sai ki zuba madaidaici. Yanzu ta zuba, me ta zuba a ciki? To malama gefen ki akwai wani abu, ɗauko mana shi. Menene wannan? Menene wannan hannunta? Me aka yi da shi? Yankawa aka yi ko haka za a sa? Malama zuba a ciki. Me ta zuba a ciki? To malama ko na ba gefen nan. A yayi yawa guda ɗaya. Ɗauko mu gani. Bai yawa ba? To saka a ciki. Menene wannan? Me da me aka zuba? Wannan babin tajruba wasu malamai mutanen kirki suka ce da gishiri da albasa da kanwa da ruwa yana da tasiri akan ruƙuya da izinin Allah akan cuta wannan aljani ya sababar a jikin mutum. Domin shi ruƙuyar shine Allah yake ba Allah cikin ikonsa da sunayensa masu tsarki yake cire aljanin. Ruƙuya sababi ne, Allah ke cire aljanin. Sannan shi kuma wannan albasa shi ke maganin ciwon. To yanzu malama ke kin yi alwala, ita ta yi alwala, haka ne? To sai ta sa hannunta a ciki. Algafata. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah. Kun ga yadda ta sa? Kuna gani? Kuna gani? Da farko me aka samu? Na biyu sai me? Na uku sai me? Na huɗu sai me? Sai kuma ta yi me? A'a, kafin ta sa hannun me ta yi? Ita fa malaman, wannan ya halatta mace ta yi wa mijinta, don kin san wani lokacin miji na da aljani mata ba ta da shi. In kika ga, ya sa malamai suka ce in ka ga matarka ta cika rawan kai to ka mata ruƙuya, aljani ne. Haka ke ma kika ga mijinki baki gane masa ba, ya ce mai gida ka zo yau zan ma ruƙuya, ya halatta. Malama za ki sunkuye bakinki, kina ji na? Za ki kara bakinki. Yawwa, abin da malama za ta karanta na farko za ta yi isti'aza da basmala ta karanta Fatiha. Na biyu malama za ki karanta Ayatul Kursiyu. Na uku za ki karanta Amanar Rasulu. Na huɗu za ki karanta Suratul Kafirun. Na biyar za ki karanta Suratul Ikhlas. Na shida za ki karanta Suratul Falaq. Za ki karanta Suratul Nasi. Sauran addu'ar kuma ni zan faɗa. Yanzu za ta dinga karantawa, kowa tana kallo su ga yadda ake yi kuma da yadda makoman rukun yake kasancewa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تؤملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
A rufe ƙofar kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تؤملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Kuliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wannan ƙoƙari malam.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Falaki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Alhamdulillah. Ku ce bismillahi arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'zik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Bismillahi ukhruj aduwallah. Bismillahi ukhruj aduwallah. Bismillahi ukhruj aduwallah. To assalamu alaikum. Yanda malama aka gama karatun nan, yanzu ke ki sa albasan ki ci. A ita ta ɗauki albasan ta ci, ita yarinyar, ta juya. A ita za ta sa hannunta ta juya. Yawa, to sai ta ɗebi albasan sai ta ci. Ke bismillah ki ci. Ki sake bismillah ki ci. Ta ci sau nawa? Sau uku? To ta ƙara ya zama na uku. Ta ci sau nawa? Ha? Sau nawa? To sai ta sa hannunta ta yi bismillah ta sha ruwan sau uku. Ta sha sau nawa? Ta sha sau uku? To ki ɗiba ki samu fuskanta. Ai. Ana fata kun gane. Yanzu an watsa mata sau uku, ta yi bismillah ta ci albasa sau uku. Kuna ji na? To sai ta ɗebi ruwan. In aka ɗebi ruwan kuma sai a je inda ba ƙazanta sai a ɗiba a shafe jiki. Sannan sai a ɗebi ruwan duk ɗakin da marar lafiyan yake ko gidan da marar lafiyan yake, sai a dinga watsawa ko ina ana cewa bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah. Allahu a'azzu min khalqihi jami'a. Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahzaru. A'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa الممسك السماوات السبع أن يقعنا على الأرض إلا بعزمه من شر عبدك وجنوده وأتباعه وأشيائه من الجن والإنس. اللهم Kun li jaran min sharrihim jalla sana'uka wa azza jaruka wa tabaraka ismuka wa la ilaha ghairuka.